Sannan ya tabbata kaje kamar yadda Al-Hafiz Zainul Iraqi ya ce fihi nadabu. A wannan hadisi an nuna mana mustahabi ne, ana so, sunna ne ziyarar masallacin Quba da kuma yin sallah a cikin sa, inda hali ma an fi so ka je duk Asabar. Sai yasa duk ranar da ka je Asabar sai ga wasu ba sa zuwa ranar Asabar. Ya za ka je kana Maka, kana Madina, kai ba bako, ka ce sai Asabar za ka rinka zuwa masallacin? Wataƙila ba za ka yi Asabar ɗin ba, ko ba haka ba ne? A an ɗan garin ne kai, to rinka zuwa da Asabar ɗin, kar ka ce za ka rinka zuwa kullum. Gaskiya ɗan garin ne ba sunna ba ne ka ce kullum sai ka je, akwai sabgogi da aikace aikacen ka. Amma ba ɗan garin ba, ai kullum ka je. To akwai waɗanda in sun je ba sa zuwa bai ranar Asabar ɗin. Dan dir na taɓa zuwa ran Asabar ɗin, ba na gama kullum sai na je ba. Ran Asabar cika yake kai malam, har ba a samun gurin sallah. Wai ba za su je bai ran Asabar ɗin. An gane ka ga zungura zungurin motoci waɗannan fararen. An gane ko wajen ma ya cika. An gane, ban taɓa sanin haka ba irin da na je ran Asabar. Saboda me? Saboda ɗabbaka wannan sunna. An gane, in kana ɗan garin haka ya kamata ka ringa yi. Saboda me? Saboda hadisin Ibn Umar, hadisi ne muttafaqun alaihi da Buhari da Muslim suka rawaito, cewa in anna Rasulullah, annabi kana yazuru, kaji ba, yana ziyartar Quba, masallacin Quba, rakiban wa mashiyan. Na ce muku ai ba nisa, wani sa'in ya je akan abun hawa, wani sa'in ya je a ƙasa. Da nisa ba zai je a ƙasa ba, a ƙasa annabi yake zuwa. A wata ruwaya cewa in muttafaqun alaihi, to kaga wannan ruwayan ma ta inganta mana hadisin nan ko da yake nuna mana kan lallai falalar masallacin Quba. A wata ruwaya cewa Abdullahi dan Umar ne ya rawaito, kana Rasulullah, annabi ya kasance sallallahu alaihi wa sallam ya ti masjid Quba'in, yana zuwa masallacin Quba rakiban wa mashiyan, wani sa'in a haye akan abun hawa, wani sa'in a ƙasa, fa yusalli fi rak'ataini, mafi kankanta kenan kai sallah raka'a biyu. Wannan baka labari in kai dan gari ne kullun ka zuwa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, ka annabi Umar, Ibn Umar kana yati Quba'an, ya kasance yana zuwa masallacin Quba kullu sabatin da Asabar. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa ra'aytun nabiyya, ka san shi akwai tsananin biyayya, akwai tsananin kwaikwayo, dan ana ganin ya linka sauran sahabban annabi ma. An komai ya ga annabi sai yayi, ko da musadafa ce. Ka san ma'anar musadafa? Ko da ba sunna ba ne. Wallahi dan in ya yadda ya ga annabi yake cin abinci, ba ce mana lalle ya ka ci abincin da annabi yake ci ba. Don wannan yana daga cikin sunan al'ada, ba yana daga cikin sunan ibada. Tafiya ta annabi ba ce lalle ya kai tafiya irin ta annabi ba. An gane, dai yana daga cikin sunan al'ada, ba sunan ibada ba. Ku ringa ganewa, akwai bambanci tsakanin sunan al'ada wa sunan ibada, sunnoni na ibada da sunnoni na al'ada. Yanzu ka ce in zan tafiya ma yana riƙa irin tafiya annabi, kai daidai, ba laifi ba ne, amma ba za a ce ma lalle sunna ce ta ibada ba. Dan Allah ana ganewa, ka ce ai in zan ci abinci yana cin irin yadda annabi yake ci, sunna al'ada ce. Na in zan kwanta, ina fata an gane ko, in zan yi kallo, kai komai na annabi sai Abdullahi dan Umar yayi. An yi da ke ko ballantana sunan ibada. An gane, komai na annabi sai ya kwaikwayon sa. Dan haka shi ma duk Asabar yake zuwa. Na ga ma a yanzu ma haka akwai wanda su ma duk sai Asabar suke zuwa. To kamar kana dan gari ba matsala. Wasu malaman kamar da al-Iraqi ya faɗa, sai ya ce na ga annabi yana zuwa masallacin Quba duk Asabar ne. Da aka tambaye shi me yasa kake zuwa ziyarar masallacin Quba duk Asabar, ya ce haka na ga annabi yana yi, duk Asabar sai ya je. Iraqi ya ce hikimar da annabi yake zuwa duk Asabar saboda ita ce ranar da yake samun hutu dan kansa. Shauran kwanakin tun daga Juma'a kuna ji, min awwalil ahdi, tun daga ranar Lahadi har zuwa Juma'a, to akwai sabgogi ne na al'umma a matsayinsa na shugaba. Yasa na ce ma a ɗan garin shi ma an fi so duk Asabar da je, amma ba kullum ba, saboda kullum kuma ka kasa zuwa kasuwa da sauran bukatu da shauransu. Amma yanzu kai da ba ɗan gari ba, me ka je garin nan? Zaman ibada ko ba ka da wani kasuwanci, ba ka da inda za ka je. Me ya kamata? Kullum ka je ziyarar masallacin Quba, kullum ne. Allah ƙare mana arzikin haka. Kullum ne kuna ji sai ya je. Kuma wannan baya kore hadisin da za mu karanto nan gaba da ake cewa la tashuddu rihalu illa ila salasati masajida. Dan a nan in zaka je masallacin Quba ba wani laftin kaya da zaka yi, ba za ka ce zan yi tafiya ba. Sabanin yanzu in zaka je Sokoto ko sai ka ɗebi kaya kala 5 ko kala 10, sai ka nemi guzuri ka tafi ko. To haramun ne yanzu daga nan ka ce bari nan naki kaya, bari in yi safara in tafi ziyarar masallacin Shehu Usman Dan Fodiyo, haramun ne, an hana. Kuma nan karka ce kamar zuwa ziyarar masallacin Quba da Usman, yanzu kamar yanzu garin nan ne, yanzu garin nan ka ce bari ka tafi masallacin Shehu Malam Jafar ka je ziyarar sa ba ko ka je sallah ciki, ba shi daga cikin wannan hadisi.
An gane, dan ba za ka ce zan yi tafiya ba, ba kuma inda za ka ɗau ainihin wato turoli ɗinka ka ce wurin zuba kaya, ko ka zuba kaya ka haɗa guzuri ka ce za ka fi ziyarar masallacin Sheikh Malam Jafar, ba shi daga ciki. Amma yanzu duk mutumin da zai tafi Sokoto ba sai ka yi guzuri ba, ko dan tafiya ce ya gaje ka kwana wata ila, ko sai ka haɗa kaya, sai ka yi guzuri, miliyoyin tafiya ne ko. To wannan haramun ne, irin wannan ziyarar masallacin haramun ne. Yanzu zaka ji suna nan nage ko sun tafi ziyarar masallacin Sheikh Usman ɗan Fodiyo, haramun ne, ku daina, babu kyau. Annabi ya hana, ya ce ba a laftin kaya, ba a yin kimtsi, ba a shiryawa, a shirya kaya don yin ziyarar wasu masallatai a duniya sai masallatai uku rak: masallacin Madina, masallacin Allah, an gane, masallacin Baitul Maqdis. Allah shi ma ya mana arzikin ziyararsa, dan shi ne kadai ziyara gagara saboda yana Palestina. Yanzu ku ce za ku rinka zuwa ziyara, Yahuda ne za su yi mata mata da ku saboda sun ƙwace. An gane, wannan ma da suna dama da sun ƙwace su, amma wancan din ma muna sa rai izza za ta dawo mana, sana'un zai dawo mana, dan annabi ya ce bashir hadhihi al-umma, an gane ko, bil izzati was sana'i ko bil rifati was sana'i. Ina fata an gane ko wannan al'umma malam bishara da ɗaukaka, maɗaukakiyar al'umma ce. Amma in mun tsaya akan sunnar annabi, in mun tsaya akan biyayya ga Allah, Allah zai ba mu nasara. An gane, muna nan za a samu nasara, sai an ƙwace masallacin. An gane, sai mun je cikin sa mun yi sallah bi fadlillahi wa rahmatihi. Shi ma yadda za ka yi kimtsi, yanzu duk mutumin da za shi maka dan Allah ba sai ya tari ba, ka taba kai kurum shi ke ka ɗauka ya face kaga ce na tafi Madina, sai ka yi shekaru watanni kana tara kuɗi, ko sai ka je ka biya, sannan ka shirya kayanka. Wannan shi ake cewa tafiya. Dan Allah ana to ba a irin wannan tafiya ka ce bari je ziyarar wani masallaci a kowane gari, ka ce bari tafi Bagadada, bari tafi Kaula, bari tafi ina, ba a yi, haramun ne. Sai masallacin Allah, masallacin annabin Allah, an gane, shi ne annabi, masallacin Madina, sai Baitul Maqdis, shi ma masallaci ne na annabawa, dan na annabi Dauda ne, na annabi Sulaiman ne, su kadai ake zuwa ziyarar su. To ziyarar masallaci a cikin garin ku wannan baya cikin wannan ma'ana, kuna ganewa, domin ba tafiya za ka yi ba, ba lantu za ka yi ba. Kamar yadda daga Madina, daga cikin masallacin annabi, daga cikin gari na Madina ka ce bari in je Quba, ba matsala. Sai sa annabi duk sati yake zuwa. Wasu malaman suka ce hikimar hakan saboda ziyarar mutanen da suka fara karɓar annabi, su suka fara karɓar annabi da ya zo hannu huɗu duk suka yi imani da annabi, ya gina masallaci a wajen, shine annabi duk sati yake zuwa ziyarar su. Kaga ziyara biyu, ya je ziyarci wannan masallaci mai alfarma, an gane, mai daraja, mai alheri, mai yawa, sannan kuma ya tattauna da yan uwa ko sabon annabi sallallahu sai sa ina cikin masallaci malam masu daraja, an gane, masu falala. Wannan hadisi na Usaid bin Zuhair sahihun wa hasanahu al-musannaf, amma shi musannaf Imam Tirmidhi ce ai hasanun, amma nan Muhammad al-Yusuf ya ce kai ya daga hasanun, sahihi ne. Hadisin da za a ce ma akwai shawahid irin wannan da yawa da suka rawaito shi, ai su suka karbabe shi, ya tashi daga darajar hasanu ya zama mami, ya zama sahihi. Domin ayimma, an gane, ya ce wa inda ma sahha, dan zaka ce malam me yasa ya zama sahihi, a cikinsa kuma akwai Abul Abradul majhulun da na gaya muku da dazun nan, sai ya ce inna ma sahha li shawahidi, ai ya inganta ne saboda shawahid, akwai hadisai da suka yi supporting ɗinsa, suka karfafe shi, an gane, suka inganta shi, kamar hadisin Salih bin Hunayf ɗin nan wanda Imam Tirmidhi zai kawo mana shi ma. Wannan hadisi akwai ayyuma guda takwas da suka rawaito shi. Wa fil babi, kaji ba, shi da kansa Imam Tirmidhi ya ce a wannan babi, an gane, an Sahal bin Hunayfin, akwai hadisin Sahal dan Hunayfin, shine wanda muka rawaito ma, da ya ce annabi ya ce man tadahara, wanda ya alwala kenan. Kalmar tadahara shine kamar wancan ruwayar, wanda ya alwala fi baitihi, a gidansa. Kai ma an kaje garin, ina ne baituka? Hotel ɗinka. Dan kar ka ce ai fi baitihi ya kace, an gane, inda ka sauka, inda ka sauka. Sun ma'ata, wanda ya alwala a ɗakinsa, a gidansa, sun ma'ata masjid Quba'in, sannan ya je masallacin Quba, fa salla fihi salatan, ya yi sallah a ciki, kana lahu ka ajr umratin, ina ladan umra. In ka je masallacin, a ƙofofin masallacin a rubuta wannan hadisin, an gane, a tayar duk da ƙofofin masallacin, an gane, za ga rubuta wannan hadisin dan tana son ta da kai, amma baka taɓa ganin sa ba, amma baka taɓa ganin sa ba. To hadisi ne ingantacce, gashi da kake zuwa makaranta ka karanta shi. Haka na ofil babi, a wannan babin ma banda kaga shi Imamu Tirmidhi ba dai kawo ko, to akwai sabon ma, akwai Ka'ab bin Ujrata ma ya rawaito irin wannan hadisi. Ana ganewa, shine wanda annabi ya ce man tawadda'a fa sabaga alwudu'a thumma amada ila masjid Quba'in la yuridu ghayra.
Wanda ya alwala a gidansa ya tafi masallacin Quba, ina ka tafi? Ba wani hikima, ba wani dalili, ba inda ya nufa sai masallacin. Me ya fitar ka? Ina za ka? Burin zaniyarsa masallacin Quba kawai, ba wani abu da ya ɗauke shi illa haka. An gane, sai wannan sallar, sai ya sallah a cikin raka'a huɗu, ya karanta Fatiha a kowace raka'a, Allah zai ba shi ladan ainihin wato wanda ya umara a ɗakin Allah mai alfarma. Sai dai wannan hadisi yana da rauni, amma dai ma'anarsa ai tana daidai da ma'anonin waɗancan hadisa, ko ba haka ba ne? Shikenan. Haka na akwai Sa'ad bin Abi Waqqas ma, sahabi na nawa kenan? Sahabi na uku. Shi ne ya kawo mana Sa'ad bin Hunayfin, ga Ka'ab bin Ujra da yayin ruwaya sararauna ce ko? To ga kuma ruwaya Sa'ad dan Abi Waqqas, shi kuma ruwaya sa sahihiya ce. Yake cewa na ji babana yana cewa la an usalliya, an gane, da in yi sallah fi masjid Quba'in, a masallacin Quba, raka'ataini, in je in yi raka'a biyu, ahabbu ilayya, wallahi shi yafi soyuwa a gare ni, min an atiya, da in tafi Baitul Maqdis. So bi ma Baitul Maqdis yana da nisa, ya ga masallaci ma mai daraja a garin ku, ka tafi masallacin mana. Sai dan Abi Waqqas ya ce in je masallacin mu ban sallah raka'a biyu, ya kun tattake in tafi masallacin Baitul Maqdis. Domin lauya alamuna, in ji Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ji daga bakin Annabi ne, ya ce da mutane sun san irin alkhairin da yake cikin masallacin Quba, an gane ko, to da sun hau raƙuma, sun wahalar da raƙuma don tafiya zuwa garin, da kun yi tattaki. Kada kan dai kana da kuɗi malam, tsatse kuɗinka ka tafi Madina, ka je gari mai alkhairi, ka kulla niyyar ziyarar masallacin Annabi tukun, ba ka ce masallacin Quba ba, dan masallacin Annabi ya fi shi alkhairi. Shi ake kulla niyya da niyyar tafiya, shine ya halatta ma. Yau na tattaki, na shirya kaya, na yi guzuri, an gane, dan ina za ni? Malam, masallacin Annabi zan tafi ziyara, da masallacin Allah ya yi falala ce mai yawa. In ka je masallacin Annabi, in ka je Madina kuma kaga za ka riga zuwa waɗannan masallacin, sai ka je masallacin kuma ziyara mana. Haka da ga hadisin kuma da aka ce ma an samu ittifaqin rawaito shi, ga hadisin Ibn Umar ma, wanda Imam Tirmidhi ma bai kawo shi ba. Kaga ya kada sahabi nawa kenan? Kaga huɗu kenan ko? Mun samu ga an Sahal bin Hanifin, an gane ko, Sahal dan Abi Waqqas, hadisin Ibn Umar, ga Ka'ab ma da shi bai inganta ba, ga kuma ainihin ga Ka'ab din ma, ga hadisin Ibn Umar, ai su suka inganta mana wannan hadisi na babin ainihin Imam Tirmidhi. Ga hadisin Ibn Umar ma da ya ce kanan nabiyyu, annabi ya kasance ya ti masjid Quba'in, yana zuwa masallacin Quba kullu sabatin, da Asabar, mashiyan wa rakiban. A wata ruwaya kana Rasulullahi ya ti masjid Quba'in rakiban wa mashiyan fa yusalli fi rak'atayn. Mafi kankanta kenan, sai ya salla raka'a biyu a ciki. Ka ta salloli, in ka je yi ta sallah, yi ta sallah, aka fita, kana da ladan umra, kana da ladan umra, kana da ladan umra. Kana Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Usaid, hadisin nan na Usaid bin Zuhair, hadisun hasanun sahihun. Kaji ba, hasanun sahihun. Wala na'rifu li Usaid bin Zuhair shay'an. Kaji ba mu taɓa samun wani hadisi da Zuhair ya rawaito ba ya suku da ya inganta gaira hadha hadisi, sai wannan hadisi. Kaga yana da cikin almuqillina, hadisi ɗaya taɓa rawaitowa shi wannan bawan Allah, sabon annabi ne. Ai da ma cikin sabon annabi akwai masu hadisai da yawa, akwai masu hadisai kaɗan, ba su da yawa. To wannan bawan Allah yana daga ciki. Inji Imam Tirmidhi ba mu taɓa samun wani hadisi da aka ce ya rawaito ba wanda ya tabbata ya inganta ba wannan ba. Ai ma'ana hadisi ɗaya ne shi. Kuma wala na rifu, ba mu taɓa samun ma hadisin ba, ba mu san hadisin ba illa min hadisi Abi Usamata, sai wannan hadisin ba, wannan hadisi ƙwaya ɗaya rak shine hadisin wa? Shine hadisin wannan sahabin annabi. Kuma wa ya rawaito shi? Wannan ta ainihin tabi'in ne ya rawaito shi mai suna Abu Usamata, shi ma kuma an Abdulhamid bin Ja'farin, daga Abdulhamid dan Ja'farin. Wa Abul Abradi, wa Abul Abradi ɗin nan ai kaga alkunya ce ai Abul Abradi ko? Ismuhu, sunansa na gaskiya Ziyadun, sunansa na gaskiya kenan Ziyadun, Madiniyun, mutumin Madina ne. Na fata an gane. Wa Abul Abradi ɗin nan an gane Ziyadun, amma wasu malaman sun yi saɓani, sun ce gaskiya ba samu sunansa ba na gaskiya, an yi saɓani na gaskiya. Wasu malaman sun ce sunansa Musa bin Sulaimin, kamar yadda Alhakim ya faɗa, Abu Abdullah. Wasu kuma sun ce kamar yadda shi Imamu Tirmidhi ya gano sunansa Ziyadun, an gane, Madiniyun, mutumin Madina ne. Mu dora kuma tsaya da shauran lokaci ko hadiri ne a garin ko mun taɓa. Allah ya sa masa albarka. Eh, ita ce da rabin mata, alhamdulillah. Ya garin da ya yi lullumi kamar wato safiyar ba ta yi ba. Allah ka sa masa albarka. Abinda muka Duk lokacin da mun ga dama mun saba, mu labtu, mu yi guzuri, mu tafi ziyarar masallacin Allah da masallacin Annabi. Daga nan mu je ainihin masallacin Quba, mu samu alhairatu mai yawa. Malam, gari ne na ibada, gari ne da in ka je ka dawo za ka samu tsarkaka daga zunubanka, za ka samu tsarkaka. Annabi ya ce ku tabi'u bainal hajji wal umrati, ku rinka yawan zuwa ziyarar ɗakin Allah mai alfarma.